Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ya gafarta muna zunubanmu, ya gyara muna zuriyarmu, ya azurta mu shiga aljannar firdausi. Wanda suka rasu, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu, wanda kuma suke raye, Allah ba mu iko cika da imani. Ɗaya daga cikin masu ja muna baki, Malama Hannatu, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mata, ya sanya aljanna firdausi ce makomata. Mu kamu da gaba ɗaya duka Allah ya sa mu haɗu aljanna firdausi gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala, duk wata ke da buƙata a wannan wuri, Allah shi ya san bukatun, Allah ya biya muna. Allah ya shirya da zuriya, Allah ya haɗa zaman ƙwarai tare da mazajen ku. Wa'in suke neman haihuwa, Allah ya ba su mai albarka. Wa'in suke, Allah ya shirya da zuriyar. Masu miji, Allah ya ƙara riƙe musu mazajensu. Wa'inda ainihin suke neman mijin, Allah ya ba su mai albarka. Masu neman jari, Allah tabaraka ta'ala ya ba su jari mai albarka. Wanda suke da jarin, Allah tabaraka ta'ala ya albarkaci jarin su. Wa'inda suke karatu daga cikin mu, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu nasara a karatun mu. Wa'inda suka yi, Allah tabaraka ta'ala ya ba su aiki mai albarka ko sana'a mai albarka. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar mu lafiya. Allah ƙasar mu lafiya. Allah ya ba jihohin mu zaman lafiya. Allah ya kare mu daga fitintunu baki ɗaya, ya kare mu daga kidnapping da sauran miyagun abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya shirye da ainihin shugabanninmu. Allah ya shirye da Tinubu da ainihin Shettima. Allah ya shirye da Tinubu da Shettima. Allah ya shirye muna da su, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙon ka shirye muna wa'annan bayi naka, ka shirye muna sojojinmu da 'yan sandanmu da DSS ɗinmu. Allah ka ɗaukaka su, ka ƙara ba su hazaƙa. Allah ka shirye da ainihin Tinubu da ainihin Shettima da dukkan wasu wanda suke aiki ƙarƙashin su. Allah ka kare su da masu ba shawara mummuna. Allah ka ƙara ba su ma shawara da ƙwarai. Ya Allah tabaraka ta'ala, ka sa mu yi murna da wannan gwamnati ta Muslim Muslim. Ya Allah, ka sa mu yi farin ciki yadda muka yi farin cikin samun cin su zaɓe. Ya Allah, ka ba mu farin cikin gyarawa. Allah ka gyara su. Allah, kai ka halicce su, ka ba su wannan mulki, Allah ka gyara su. Allah ka ɗora su akan abin zai amfani mu duniya da lahira. Allah ya haɗa mu mu da su gaba ɗaya a aljanna firdausi, mu da zuriyar mu baki ɗaya. Wannan kwamitin da'awa, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Wannan kwamiti da ainihin Nisa'u Sunna ɓangaren agaji, Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa su. Kuma Allah ya ba ku haƙuri da junanku. Ya Allah, waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu ka riga suka rasu, Allah subhanahu wataala ka gafarta musu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Insha Allah, ba sani ba ko akwai ƙarin bayani ne? A'a, to ai ni ma dan agaji ne, ko dan ban sa uniform ba ne. A ni ai da na san da na sa uniform kenan, kusan ni ma dan agaji ne ai. A ni dan agaji ne cikakke kuwa. Eh, ni ne mufti na Bwari Area Council ɓangaren agaji. To muna fatan Allah sai ya muna albarka gaba ɗaya, kuma muna roƙon Allah ya kai mu baɗi lami lahiya, kuma Allah ya dawo da mu lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.